To, ga dukkanin masu bibiyar al'amura, hususan makamanta wannan da kamar yadda kuka sani a dukkanin mako Alhaji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda ke fayyace mahangarsa game da yadda kamun ludayin gwamnatinsu ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke ci gaba da murginawa. Daga bisani kuma yakan yi tsokaci akan yanayin da sauran jam'iyyu suke, hususan mahanga tasa dangane da irin kamun ludayinsu. Yau ɗin ma ba za ta sauya zani ba, tunda a Asabar ɗin da ta gabata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo gida Najeriya bayan wata ziyarar aiki da ya kai ta kimanin kwanaki 6 a ƙasar Turkiyya. Ziyarar aikin da ake ganin cewar za ta iya haifar da wasu alkhairai ga wannan ƙasa idan har abubuwan da aka fayyace, kama daga abin da ya shafi tabbatar ko inganta tsaro a wannan ƙasa da kuma inganta tattalin arziki da ƙasar ta yi alƙawarin cewar za ta sanya hannun jari na dala biliyan 5, dala miliyan 5,000 a wannan ƙasa domin haɓaka tattalin arzikin wannan ƙasa da ma ita ma ƙasar ta Turkiyya. Ba da batu na yadda za ta taimaka wa wannan ƙasa domin kakkaɓe matsalar rashin tsaro da take fama da su, wanda ko shakka babu an ɗauki lokaci ana ta laluben hanyar, kuma kowa ya san matsayin ita wannan ƙasa ta Turkiyya ta fuskar yadda take da ƙwarewa ko kuma ci gaba ta fannin tsaro da ta sha alwashin za ta horas da dakarun wannan ƙasa da kuma sabunta ko musayar bayanan sirri a tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, duka domin inganta fanni na tsaro. A cikin tawagar da shugaban ƙasa ya ja zuwa waccan ƙasa ta Turkiyya akwai ministoci daban-daban, ciki har da ministan tsaro Christopher Musa da ma shi kansa mai baiwa shugaban ƙasar shawara a fannin na tsaro, wanda ake ganin cewar idan har akwai tabbatuwar wannan abu, to la shakka za a iya samun natijar da ake nema. Amma sau tari wasu na ganin ai irin wannan ba shine farau ba, saboda akan kai irin waɗannan ziyarce-ziyarce kuma a sha alwashin za a yi abu kaza, kuma daga bisani sai a ji shiru. Ba mu sani ba ko Alhaji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda yana ganin akwai wani abu na haske da wannan ziyara za ta sha bamban da waɗanda ta gabace ta, ta fuskar yadda za a samu tabbatuwar waɗannan abubuwa da aka sha alwashi, tunda shi kansa shugaban ƙasar ta Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ne ya bayyana wa manema labarai wannan abubuwa da aka cimma a tsakanin wannan ƙasa da kuma ita ƙasar tasa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin sa ya ƙara tabbata ga safiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi, kuma Allah ƙara musu mai sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To, wannan ziyara ziyara ce wacce muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mata albarka, domin ba don wani abu ba, za ka ga Turkiyya tsohuwar ƙasa ce fiye da tunanin mai tunani, kuma ka san tana cikin wacce ta ƙware akan harkar tsaro, saboda wannan ƙungiya ta PKK wacce yake za ka ga cewa ta dame ta ƙwarai da gaske, tun wasu ƙasashe suna ɗaure mata gindi har yanzu an wayi gari suna ne ake faɗa, amma dai an karya musu tsatso. To, shi yasa muna roƙon Allah subhanahu wata'ala wannan watan zuwa da mai girma Ahmad Bola Tinubu da mai girma NSA Nuhu Ribadu da mai girma ministan tsaro Christopher Musa, Allah Ubangiji ya sa ya zama alkhairi, kuma mu muna zaton alkhairin ne, da kuma maganar tattalin arziki da noma, duka Turkiya ta haɗa waɗannan. Kuma babu shakka shugaban ƙasar Turkiya baya maganar banza, saboda za ka ga cewa ko a musulunci shi yake hoɓasa fiye da kowace ƙasa a duniya idan an taɓa addinin musulunci. To, kuma na tabbata zai ba Najeriya haɗin kai, zai ba ta goyon baya, sannan shi ko mai girma Ahmad Bola Tinubu zai zama da gaske yake yi da shi da NSA da kuma ministan tsaro, saboda ba dan wani abu, ka san zaɓe ne yake gabatowa, da kuma wajibi ne su faranta al'umma, zama an.
Yi maganin harkar tsaro. Sannan kuma ka san tsaron nan yakan hana abubuwa da yawa. Yanzu za ka ga tattalin arzikin Arewa, za ka ga gaba ɗaya a kulle yake, saboda sai da zaman lafiya ake ibada, sai da zaman lafiya ake noma, sai da zaman lafiya ake kiwo, sai da zaman lafiya ake ilimi, sai da zaman lafiya ake komai, jin daɗin al'umma da walwalarsu. In ba zaman lafiya, duk gaba ɗaya ya toshe. Kuma mu mun san a yanzu Arewa ba abin da muka yi buƙata ga mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu sai dai zaman lafiya. Idan muka samu zaman lafiya, alhamdulillah. Kuma insha Allah wannan ziyara za ta zama alkhairi, domin za ka ga ƙasar ce gaba ɗaya ta tafi. Ga ministan tsaro, ga mai ba da shawara akan harkar tsaro Nuhu Ribadu, ga kuma shugaban ƙasar gaba ɗaya. Fatanmu Allah Ubangiji ya sa dukkan shawarar da za su yi ta zama mai alkhairi. Sannan su kuma jami'an tsaro, duk shawarar da za ta fito ga mai girma NSA ta game da a kyautata tsaro, Allah ya sa su ɗauke ta kuma su yi aiki da ita, su yi amfani da ita ba tare da ƙabilanci na ɓangaranci ko ƙabilanci na addini ba, ko kuma ƙabilanci wato na zamantakewa. Babu shakka babu wata ƙasa da za ta ci gaba a duniya in tana tare da nuna bambanci da ƙabilanci ko na addini ko na ɓangaranci ko na yanki ko na yare. Wannan ƙasar ba za ta ci gaba ba. Allah ya ba mu ƙasa mai albarka, Najeriya. To amma irin wannan abubuwa da suke faruwa na game da maganar ƙabilanci shi yake dakushe ƙasar. Da kuma Allah ya jarrabe mu da wasu shugabanni waɗanda ba su da adalci, wasu daga cikinsu a cikin talakawan Najeriya. Babu shakka zalunci ba abin da yake kawowa illa rigima da bambance-bambance da tashin hankali nan da nan, gobe da jibi. Amma shi shugaba idan ya adalci, to sai Allah ya masa adalci, sannan sai mutane su yi masa biyayya, sannan sai al'umma su so shi. Ba amma matuƙar za a zaɓe ka ba za ka yi al'ummar ka adalci ba, to ba yanda za a yi a wayi gari ka ga daidai, kuma ba za ka samu kwanciyar hankali ba. Muna fatan Ahmad Bola Tinubu tare da shi da muƙarrabansa, Allah Ubangiji ya sa su gane wannan kira da muke musu, su tabbatar da adalci a tsakankanin mutane, su tabbatar da adalci na babu ƙabilanci, babu yare, babu ɓangaranci. To Najeriya sai ta zauna lafiya. Amma matuƙar akwai wannan, Najeriya ba za ta zauna lafiya ba. Mu kuma zaman Najeriya lafiya shine kwanciyar hankalinmu, domin ba mu da ƙasar da ta wuce Najeriya, ba mu kuma da jihar da ta wuce Kano, ba mu kuma da ɓangaren da ya wuce arewacin Najeriya. To shi yasa muna fatan, muna kuma yin addu'a ga ƙasarmu Najeriya da shugabanninmu, Allah Ubangiji ya ba su ikon su mana adalci, mu kuma Allah ya ba mu ikon mu musu biyayya.